Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A wani yunkuri na tabbatar da tsarin kasafin kuɗi mai inganci, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ɗaukacin ma'aikatu da hukumomin gwamnati da su riƙa fitar da rahoto a duk wata akan yadda suke aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2024. Da yake jawabi a yayin rattaba hannu a fadar shugaban ƙasa Abuja, shugaba Tinubu ya tabbatar wa 'yan Najeriya da cewa gwamnatinsa za ta riƙa bibiyar aiwatar da kasafin kuɗi na naira tiriliyan 28.7 cikin tsanaki, tare da sanya idanu a kai. Ya zayyana mahimman matakan da za a bi domin tabbatar da bin ƙa'ida da inganci wajen aiwatar da kasafin kuɗin. An umarci ɗaukacin hukumomi da ma'aikatan gwamnati da su sani cewa suna da nauyin da ya rataya a wuyansu na bayar da rahoton ayyukan kasafin kuɗi na wata-wata ga ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, wanda kuma zai tabbatar da sahihancin hakan ne, a cewar shugaba Tinubu. Domin ƙara inganta sanya idanu na tabbatar da nasarar aikin, shugaban ƙasar ya sanar da cewa ma'aikatar, wato ministar kuɗi da na tattalin arziki, za su riƙa yin bita akai-akai. Haka zalika, shugaba Tinubu ya tabbatar da aniyarsa ta ganin nasarar tsarin ta hanyar jagorantar tarurrukan majalisar haɗin kan tattalin arziki daga lokaci zuwa lokaci. To, dangane da batun kasafin kuɗi, 'yan majalisar dokokin ƙasar nan na ci gaba da yin martani game da zargin baiwa kansu kaso mafi tsoka na kasafin kuɗin bana. A nasa martanin a yayin wata keɓaɓɓiyar hira da tashar talabijin ta Channels, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Tudun Wada da Doguwa ta jihar Kano, Alhassan Ado Doguwa, ya ce kason majalisa a kasafin kuɗin shekarar 2024 bai zarta kaso 2 cikin 100 na jumlar kasafin ba. Shugaban kwamitin kula da kasuwancin albarkatun man fetur na Majalisar Wakilan Najeriya ya kuma kalubalanci masu cewa sun ƙara wa ɓangaren su kasan ne domin gina ƙarin wurin ajiye motoci, inda ya ce fadar shugaban ƙasa da sauran hukumomi da ma'aikatan gwamnati ma na da wuraren adana motoci.
Wannan details ɗin, in ka gaya wa 'yan Najeriya cewar ƙarin da ake cewa mun yi, mun wa kowa, kuma inda muka samo kuɗin muka yi ƙarin, ba wani kuɗin gwamnati ne a asusu muka ɗebo muka ƙara ba, a'a, manmu ne aka ce za a sayar dala 70, muka ce ba mu sayar ba haka ba, sai dai a sayar dala 74. To wannan dala hurhudin ita ta bamu damar ƙarin. Kaga ba ƙari ne kenan na barna ba, ba ƙari ne na corruption mun ɗebo kuɗin wani mun sa wani ba, ƙari ne ma da muka yi da kyakkyawan niyya domin ba mu yadda a sai da manmu a banza ba. Ka fahimce ni?
Alhassan Ado Doguwa ya kuma yi tsokaci game da halin da siyasar Kano ke ciki a daidai lokacin da ake dakon hukuncin kotun koli akan zaɓen gwamnan jihar Kano.
Wato a tsari irin wannan, musamman na halin da jihar Kano take ciki akan matsayin hukunci da ake jira na makomar wane ne halattaccen gwamnan jihar Kano. In ka kula dai, matakai ne aka bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Akwai mataki na zaɓe da aka yi aka gama, baturen zaɓe ya ce Abba Kabir Yusuf ya ci. Wannan doka ce. Sannan akwai mataki na biyu da aka zo aka ce wadda bai yarda da zaɓen ba zai iya zuwa ƙara. Saboda haka jam'iyyar APC ta shigar da ƙara cewar ba ta yarda da yadda aka haɗa sakamakon zaɓen ba, kuma suka gabatar da dalilansu na ƙara. A matakin kotun farko, kotu ta ce ta yarda da bukatun jam'iyyar APC cewar alƙalman zaɓe da aka haɗa ya ba da damar baturen zaɓe ya tabbatar da gwamnan jihar Kano na yanzu, akwai kurakurai a ciki. Saboda haka dalilin wannan ta sake lissafi da halattattun ƙuri'u, ta ce ba shi ne ya kamata a ce ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano ba, a'a, ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya kamata a ce ya ci. Wannan shine hukuncin kotun farko. Da aka yi ƙara, shi ma gwamnan Kano na yanzu ya ce bai yarda da wannan hukuncin ba, sai ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta sama, Court of Appeal. Shi ma yin haka doka ne kuma yana da haƙƙi ya haka. Ya sake zuwa Court of Appeal, Court of Appeal ta sake duba yadda aka yi shari'a a Kano, ta ce abin da kotun Kano ta yi daidai ne. Ƙuri'u akwai halattattu, akwai haramtattu. Watakila shi ne ma dalilin da ya sa a cikin Code of Declaration, wadda yake cikin first schedule na constitution na ƙasa, da kuma manual na INEC, hukumar zaɓe, cewar idan baturen zaɓe ya zo ya tashi bayyana sakamakon zaɓe, abin da zai ce shine ni Alasan Ado Doguwa, ni ne baturen zaɓe na zaɓen gwamnan jihar Kano, ko ni ne baturen zaɓe na zaɓen sanatan Kano ta Kudu. Na tattara sakamakon zaɓe kuma na duba na gamsu cewar wane kaza mai suna kaza shi ne ya samu ƙuri'u masu rinjaye kuma halattattu, kuma saboda ya cika ƙa'idoji na tsayawa zaɓe, to na ƙaddamar da shi a matsayin shi ne wadda ya ci zaɓe. Ƙuri'u halattattu, kuma ya cancanta, ya cika ƙa'idojin dokoki na ƙasa na ya tsaya zaɓe.
To nan kuma Majalisar Dokokin Najeriya ta sake amincewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ciyo wasu ƙarin bashi da ya kai dala Amurka biliyan 8.2, kwatankwacin naira tiriliyan 7.5, domin lamuni na dogon zango. Shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi a Majalisar Dattawa Muhammad Sani Musa ya ce sun amince da wannan buƙata ta shugaban ƙasa ne bayan da suka saurari ba'asi daga gurin jama'a. Kuma amincewa da tsarin zai zama wata hanya ce da za ta ba da dama wajen yin amfani da na'urar zamani domin gane abubuwa da yadda za a aiwatar da kuɗaɗen. Haka zalika, mataimakinsa Muhammad Ali Ndume ya yi ƙarin haske na cewa a cikin kasafin kuɗin baɗi aka kawo wannan buƙata, kuma sun amince masa da wannan sauyi na mayar da kuɗaɗen asusun lamuni, domin wannan shine kasafin kuɗin shugaba Tinubu na farko, kuma ba sa so a ga kamar sun hana ruwa gudu. Saboda haka za su tabbatar da sanya idanu akan yadda wannan tsari zai tabbata, tare da fatan zai zama wa ƙasar nan alheri. Shi kuwa shugaban kwamitin kasafin kuɗi a Majalisar Wakilai Abubakar Bichi ya yaba da tsarin, inda ya ce wannan sauyi da aka yi wa wato da aka yi wajen tantance kasafin kuɗi da bin matakai daki-daki zai kawo wa ƙasar nan ci gaba wajen samun aikace-aikace irin su titunan sufuri da harkar noma da ciyar da yara a makarantu da sauran abubuwa da talaka zai amfana. Bichi ya ce akwai kyakkyawar fata da cewa za a ga sauyi sosai a rayuwar al'umma tunda shugaban ƙasan ya riga ya sanya wa kasafin kuɗin hannu. To a nan kuma kafofin yada labaran ƙasar nan na cewa tsohuwar ministan jin kai Sadiya Umar Farouq bata amsa gayyatar da hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi mata ba akan zargin hannu a badakalar halasta kuɗaɗen haram na naira biliyan 37.1. A farkon makon jiya ne Sadiya Umar Farouq ta fitar da wata sanarwa wacce a ciki ta musanta hannu a badakalar da ake zargi. Ta ma yi ikirarin cewa kwata-kwata ma bata san dan kwangilar da rahotanni ke cewa hukumar EFCC ta kama a binciken da take yi dangane da batun ba. Wata majiya daga hukumar ta EFCC a ranar Laraba ta tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC cewa hukumar na sa ran isar tsohuwar ministar ta zamanin shugaban kasa Muhammadu Buhari zuwa ofishinsu da ke Abuja. Sai dai jaridar Punch ta ruwaito cewa jami'an hukumar ta EFCC sun shafe tsawon sa'o'i suna dakon isar Sadiya Umar Farouq, amma har lokaci ya ƙure ba su ga tsohuwar ministar ba, ko ba tare da samun wani bayani daga gare ta akan dalilanta na gaza bayyana a hukumar ba. EFCC dai ta gayyace ta ne tun a makon jiya domin ta yi ƙarin haske game da zargin halasta kuɗaɗen haram a ƙarƙashin shugabancinta. Tun da fari dai Sadiya Umar Farouq ta ce ba ta da wata alaƙa da ɗan kwangila Ekweta wanda yake a hannun hukumar EFCC. A saƙon da ta wallafa a shafinta na X, tsohuwar ministar ta ce akwai rahotanni da dama da ke alakanta ni da wani bincike na hukumar EFCC game da ayyukan wani James Okwete. Kwata-kwata ma ni ban san shi ba. Hukumar Alhazan Najeriya NAHCON ta ƙara wa'adin lokacin biyan kuɗin ajiya domin samun kujerun aikin hajjin bana na shekarar 2024 zuwa ƙarshen watan nan na Janairu. Matakin ya biyo bayan buƙatar yin hakan ne domin baiwa ƙarin maniyyata damar ajiye naira miliyan 4.5 da ake sa ran farashin kujerar ba zai wuce haka ba. A sanarwar da mataimakiyar daraktan labaru Fatima Sanda Usara ta hukumar ta NAHCON ta fitar, ta ɗau matakin, ta ce NAHCON ta ɗau matakin ne bayan ƙarewar wa'adin farko na ƙarshen watan Disambar da ya gabata ya zama wasu masu niyyar zuwa Ba su kammala tattara kuɗaɗensu ba. Shugaban hukumar Jalal Ahmad Arabi ya saurari kiran da manyan malaman Islama da dattawa da hukumomin alhazan jihohi suka yi da ke buƙatar a ƙara wa'adin lokacin ajiyar. Don haka gwamnatin tarayya ta amince da ƙara wa'adin, kuma hakan zai sa gabanin kammala sabon wa'adin hukumar za ta iya tantance yawan maniyyata da kuma farashin kujera. Hajiya Amina Ibrahim da ke shugabantar ɗaya daga cikin kamfanonin da suka samu rijistar jirgin yawo mai suna DJ Travels ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi rangwame na dala ga maniyyata domin samun ƙarin matafiya. Wani hatsari ya ritsa da ayarin motocin mataimakin gwamnan Sokoto Idris Gobir, inda hakan ya yi ajalin wani ɗan sanda da wani mai ɗaukar hoto a tawagar. Mutanen biyu sun gamu da ajalinsu ne a wannan hatsari bayan da wata motar jami'an tsaro a cikin tawagar mataimakin gwamnan ta kauce sa'an nan ta yi a dungure a yankin Yarimawa da ke kan hanyar Goronyo zuwa Sabon Birni. Hatsarin ya auku ne a sa'ilin da mataimakin gwamnan da ayarin nasa suke kan hanyarsu ta zuwa mahaifarsa ta Sabon Birni a ranar Laraba. Injiniya Idris ya tafi ƙauyen nasu ne domin karɓar baƙuncin Gwamna Ahmad Aliyu da zai kai ziyarar ta'aziyya a yankin. Daraktan yaɗa labaran mataimakin gwamnan ya tabbatar da rasuwar ɗan sandan da ke tuƙa motar da kuma wani mai ɗaukar hoto da ke cikin motar. A cewarsa an kai gawawwakinsu zuwa ɗakin ajiyar gawa. To daga Sokoto sai Kano, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wani likitan bogi mai suna Chidera Ogu a bisa zarginsa da yi wa wata mai juna biyu allura, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce ta kama likitan bogin ne bayan samun wani rahoto akan wani matashi mai suna Ukasha Muhammad ɗan shekaru 19 a ƙauyen Langel da ke ƙaramar hukumar Tofa, wanda ake zargi da yi wa 'yar uwarsa ciki, amma ya haɗa baki da Chidera domin yi wa matashiyar allura da nufin zub da cikin. Sai dai a cewar sanarwar an samu akasi inda allurar da Chidera ya yi wa matashiyar ta yi sanadiyar mutuwarta. A cewar rundunar, matasan biyu sun amsa laifin da ake zarginsu da aikatawa, wanda yake kafar yaɗa labarai ta BBC a karan kanta bata iya tabbatar da hakan ba. Sanarwar ta ce ana zargin Chidera Ogu ya saba yi wa mata masu ciki allurar da take haddasa mutuwarsu, kamar yadda binciken da rundunar 'yan sandan ta ce ta yi ya nuna. Rundunar ta kuma ce ta kama wani matashi mai suna Yusuf Haruna daga karamar hukumar Dala, wanda ake zargi da kashe wani fitaccen limami ta hanyar daba masa wuka. Matashin ya daba wa limamin mai suna Malam Sani Muhammad Shu'aibu wukan ne a bayansa a lokacin da yake alaula. A cewar sanarwar, an garzaya da limamin zuwa asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da kuma likita ya tabbatar da mutuwarsa saboda ciwon da ya ji. To daga Kano sai Katsina, inda 'yan luwaɗi da masu fyaɗe guda 369 ne dubinsu ta cika a jihar ta Katsina a shekarar 2023 da aka yi bankwana da ita. Kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Abubakar Musa ya ce 'yan luwaɗin da masu fyaɗen suna cikin masu laifi 1,627 da rundunar ta kama a jihar a shekarar. Ya bayyana cewa rundunar ta kuma cafke mutane 176 akan aikata kisan kai da kuma fashi da makami da 'yan fashi da makami 258. Abubakar Musa ya ce rundunar ta kashe 'yan bindiga 17, ta ceto mutane 171 da aka yi garkuwa da su da kuma wasu 67 daga hannun masu safarar bil'adama. A cewarsa, jami'an rundunar sun kwato bindigogi 12 ƙirar AK-47 da harsasai 1,500 da dabbobi 700 da motoci 12 da miyagun ƙwayoyi iri-iri daga hannun 'yan bindigar da suka shiga hannu. Babban jami'in ya shaida wa manema labarai cewa waɗanda aka gurfanar a kotun akan zargin aikata manyan laifuffukan sun kai mutum 855 daga cikin 938 da aka samu a jihar a shekarar 2023. Ya bayyana nasarar da aka samu a sakamakon haɗin kan da ke tsakanin rundunar da sauran hukumomin tsaro da ke aiki a jihar. Da haka ya shawarci masu shirin aikata laifi da su sauya tunani Ko kuma su yaba a zaƙinta a hannun rundunar. Daga Katsina sai makwabciyarta Zamfara, inda rahotanni daga jihar ta Zamfara ke cewa wani gungun 'yan bindiga ya afka ƙauyen Kwanar Dutse da ke masarautar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maru a daren ranar Laraba. Mazauna garin dai sun ce 'yan bindigar ƙarƙashin jagorancin gawurtaccen ɗan bindigar nan a yankin mai suna Damina sun afka musu ne saboda sun gaza biyan harajin naira miliyan 20 da ɗan bindigar ya ɗora musu. Jihar Zamfara dai na fama da hare-haren 'yan bindiga da sace mutane tare da garkuwa da al'umma domin da sace-sacen shanu tare da garkuwa da al'umma domin neman kuɗin fansa, inda da wuya rana ta fito ta faɗi a ji irin ba a ji irin waɗannan munanan labarai ba. Wata uwa da aka kashe wa ɗa ta ce, "Muna zaune muna gudanar da al'amuranmu kawai sai muka ji harbi, sai muka kwasa da gudu a inda 'yan bindiga suka yi ta harbin kan mai uwa da wabi. Ina fatan za a sako min 'ya'yana." Shi ma wani wanda mazaunin garin ne ya shaida wa BBC ɗin cewa yanzu haka akwai mata fiye da 50 da ke hannunsu a cikin daji. To sai dai gwamnatin jihar ta bakin mai magana da yawun gwamna mai suna Suleiman Bala Idris ta ce ana samun sauyi saɓanin yadda jihar ta Zamfara take a baya. Ina mamakin yadda jama'a ba sa faɗar irin nasarorin da gwamnatin nan ke samu, ko a shekaran jiya sai da aka kashe gaggan 'yan bindiga. Mutum huɗu sun rasu a wani fashi da makami da aka yi a ƙauyen One Man Village da ke kusa da Mararraba a jihar Nasarawa mai makwabtaka da babban birnin tarayya Abuja. Maharan ɗauke da bindigogi sun shammaci jami'an tsaro da masu sayayya ne a shagon Wisdom Supermarket da ke kan hanyar Abuja zuwa Keffi a jihar ta Nasarawa a ranar Talata. A 'yan kwanakin nan dai an samu karuwar ayyukan ɓata gari a yankunan da ke kusa da Abuja, inda ake wa jama'a fashi da garkuwa da su, wani lokaci ma a kashe su bayan masu garkuwa da su ɗin sun karɓi kuɗin fansa. Wanda al'amarin ya auku a ƙauyen One Man a ranar Talata shine na baya-bayan nan da 'yan fashin suka nuna tsaurin idonsu. Ko da wakilin jarida Aminu ya ziyarci yankin a ranar Laraba, ya iske al'umma suna tattaunawa akan abin da ya faru. Wasu daga cikinsu sun shaida masa cewa abin da suka gani a babban shagon kasuwanci kamar a mafarki na, duba da lokacin da aka kai harin. Ta nan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗa muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ci gaba, inda mujallar Forbes da ke bibiyar harkokin masu arzikin duniya ta ce a yanzu hamshakin biloniyan nan ɗan ƙasar Afirka ta Kudu mai suna Johann Rupert shine mutumin da ya fi kowa kuɗi a nahiyar Afirka. Hakan na nufin Johann Rupert mai shekaru 63 ya kere attajirin ɗan kasuwa ɗan Najeriya Aliko Dangote a yawan arziki, wanda a baya yake riƙe da matsayin. A alƙaliman da jaridar ta Forbes ko mujallar ta Forbes ta fitar na baya-bayan nan akan arzikin attajirai a kowace rana, darajar arzikin Johann Rupert ta kai dala biliyan 10, a yayin da Aliko Dangote aka kiyasta nasa arzikin akan dala biliyan 9 da miliyan 700. Aliko Dangote mai shekaru 66 ya koma mataki na biyu a jerin masu arzikin Afirka bayan da dukiyarsa ta yi ƙasa daga dala biliyan 13.5 zuwa dala biliyan 9.5 a farkon shekarar 2024. Mujallar ta nuna cewa an samu raguwar kuɗin hamshakin 'yan kasuwan ko hamshakan 'yan kasuwa irin su Abdulsamad Rabiu a darajar arzikinsa ya kai dala biliyan 5 da miliyan 700, da Mike Adenuga wanda nasa arzikin ya kai dala biliyan 3 da miliyan 100. Bayanai na cewa raguwar darajar arzikin nasu ba zai rasa nasaba da yadda darajar naira ke ci gaba da faɗuwa ba da kuma wasu matsaloli da suka shafi tattalin arziki. To nan kuma sanarwar haɗin gwiwa da wasu ƙasashe 12 suka fitar, ciki har da Amurka, sun gargaɗi 'yan tawayen Houthi a Yemen akan ci gaba da kai hare-hare kan jiragen ruwan kasuwanci a tekun Maliya. Sanarwar ta ce mayaƙan su kuka da kansu idan suka ci gaba da yin barazana ga rayuwa da 'yancin zirga-zirga. Masharhanta dai na ganin cewa ga alama wannan gargaɗi mafarin ɗaukar matakin soja ne akan Yemen. Yawancin manyan kamfanonin sufurin jiragen ruwa na duniya a yanzu na kaucewa tekun Maliya, inda suke bi ta kudancin Afirka, abin da ke ɗaukar lokaci mai tsawo. Daga fannin labaran ƙetare kuma, an tuhumi tsohon shugaban Saliyo Ernest Bai Koroma da laifuffuka huɗu na cin amanar ƙasa da ke da alaƙa da yunkurin juyin mulki. A watan Nuwamban da ya gabata ne 'yan bindiga suka kutsa rumbunan ajiyar makamai da wasu wurare a birnin Freetown, inda suka saki fursunoni kusan 2,000. Koroma ya musanta hannu a dukkanin zarge-zargen da ake masa a harin wanda ya sanadiyar kisan mutane 20. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta fahimci cewa wasu shugabannin Afirka ta Yamma sun yi ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar da za ta baiwa Mr. Koroma damar komawa Najeriya, inda aka amince a jingine tuhumar da ake yi masa. An nuna wa BBC ɗin wata wasiƙa wacce a ciki Koroma ya amince da yarjejeniyar wacce ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙulla. Sai dai babu tabbas ko shugaban na Saliyo Julius Maada Bio ya ba da umarnin aiwatar da yarjejeniyar ko kuma a'a. Ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan ƙasar Iran ta ce an kashe huɗu daga cikin mambobinta, abin da kafofin yaɗa labaran ƙasar suka ce hari ne da Isra'ila ta kai ta sama kan ƙauyen Naqoura. Tashar talabijin ta Al-Manar ta ce mutanen huɗu sun yi shahada, kuma a cewar wata sanarwa da aka fitar a daren ranar Laraba, daga cikin waɗanda suka mutun akwai jami'in ƙungiyar ta Hezbollah. Kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya ruwaito jirgin na Isra'ila ya jefa bam akan wani gini mai hawa uku, lamarin da ya ruguza ginin baki ɗayansa. Ya kuma da rahoton jikkatar wasu fararen hula guda tara sakamakon harin. Jaridar The Times ta ƙasar Isra'ila ta ce adadin mambobin Hezbollah da aka kashe tun bayan soma yaƙin a Oktoba sun zarta 150. Isra'ila da Hezbollah sun shafa watanni suna kai wa junansu hare-hare. Zuwa yanzu dai Isra'ila bata ce komai ba akan harin. A daren ranar Laraba, rundunar sojin Isra'ila ta wallafa wani faifan bidiyo a shafin intanet wanda ta ce ya nuna cewa tana kai hare-hare akan cibiyoyin Hezbollah a yankunan Lebanon. Hoton bidiyon ya nuna yadda aka kai hari akan gine-gine da dama, daga bisani kuma aka ga fashewar abubuwa da hayaki na tashi. Daga fagen wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ƙara yawan tazarar da take da shi a matsayinta na jagorar teburin La Ligar ƙasar Spaniya bayan nasara akan ƙungiyar Mallorca da ci ɗaya mai ban haushi a daren ranar Laraba. An dai kai ruwa rana a wasan na ranar Laraba wanda ya gudana a filin wasa na Santiago Bernabeu, duba da yadda kowane ɓangare ya gaza zira ƙwallo har zuwa bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. Sai a minti na 78 ne Madrid ta iya samun kwallonta ta hannun, wato kwallonta ta farko ta hannun Antonio Rudiger, wanda ya ci ƙwallo da ka bayan samun bugu daga Luka Modric, nasarar da ta ceto ƙungiyar daga koma baya ta biyu a teburin na La Liga. Wannan nasara ta ranar Laraba ta sanya Madrid samun tazarar maki 3 cir a saman teburi, ita da Girona da ke biye da ita a matsayin ta biyu. Kuma bayan wasan na ranar Laraba ya nuna cewa tawagar ta Carlo Ancelotti zuwa yanzu ta doka wasanni 18 ba tare da an yi nasara a kanta ba. Yanzu haka dai Real Madrid na matsayin kankankan ne da Girona, in banda bambancin yawan kwallaye wanda Madrid din ke da 29, Ita ma Girona da 22, amma kowaccensu ta doka wasanni 19 ne inda take da maki 48. Manchester United na son tsawaita zaman dan wasa Aaron Wan-Bissaka a wani sabon kwantiragi da take fatan cimma da matashin mai shekaru 26 a ƙarshen wannan kaka, inji jaridar The Mail. Dan wasan gaba na ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekaru 31 na gab da cimma sabon kwantiragi da ƙungiyarsa ta Liverpool duk da tayin da yake samu daga ƙungiyoyin ƙasar Saudiya, inji jaridar Football Transfers. Asusun bunƙasa harkokin jari a Saudiya PFI ya sake bijiro da batun saye dan wasan tsakiya a Manchester City da ƙasar Belgium Kevin De Bruyne, inji Rudy Galetti. Borussia Dortmund na fatan cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea mai shekaru 21 Ian Maatsen a matsayin aro ko yarjejeniyar dindindin, inji Telegraph. Dortmund na son ɗaukar aron ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho mai shekaru 23 domin ya yi atisaye da su a sansaninsu da ke Marbella a mako mai zuwa, inji jaridar Sky Sports. Manchester United na ƙoƙarin ganin ɗan wasan Crystal Palace Michael Olise mai shekaru 22 ya kasance mutum na farko da za a soma cinikinsa a zamanin Sir Jim Ratcliffe a Old Trafford, in ji jaridar Nantes Standard, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.